Sawa wannan makaranta ta Munarul Huda a Sanawiya da ake gabatar da muhadara ko kuma lakcoci tun daga watan Sha'aban har zuwa ƙarshen watan Ramadan. Yau ma da yardar Allah subhanahu wata'ala a wannan hantsi na Asabar, wato 26 ga watan Sha'aban shekara ta 1436 bayan hijira ta Annabi alaihi salatu wasalam, wanda i daidai da 13 ga watan Jun shekara ta 2015. Za mu ci gaba da maudu'in da malamin Ashek Malam Umar Sani Fagge faru, wanda yau sati na uku kenan, wato mai taken ɗibbin nabawi, wato hanyoyin kiwon lafiya na Annabi alaihi salatu wassalam. Wato yau Asabar 26 ga watan Sha'aban shekara ta 1430, shekara ta 1436 a bayan hijira, wanda ita ne 13 ga watan bakwai a watan shida na shekara ta 2015. Maudu'in mu kamar da aka saba shine ɗibbin nabawi, hanyoyin kiwon lafiya na Annabi alaihi salatu wassalam. To zan Allah ya fita malam, bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma ya rabbana na'udhu bika min ilmin la yanfa' wa qalbin la yakhsha wa 'aynin la tadma wa ibadatin la turfa wa du'a'in la yustajab. Allahumma ya rabbana idza a'taytana ilman aw malan aw mansiban fala ta'khudh sa'adatana fala taj'alna nusabu bil ghururi idza najahna wala bil ya'si idza fashilna, bal 'allimna da'iman anna al fashala tariqun ila an-najah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin, wa ba'd. A wancan mako da ya wuce mun yi magana akan abinda Annabi alaihi salatu wassalamu ya faɗa dangane da ciki na ɗan adam, wato uwar hanji. Ya shiryar da mu hanyar da ya kamata mu ci abinci da irin gwargwadon da ya kamata mu ci na abinci, wanda in an kiyaye wannan za a yi lafiya, ba a buƙatar magani ma. To idan kuma Allah ya ƙaddara rashin lafiya ta shiga, to yau shine za mu yi magana akan wani abu daga cikin yadda Annabi alaihi salatu wassalam ya shiryar da mu. To magunguna na rashin lafiya waɗanda Annabi alaihi salatu wassalam ya amfani da su iri uku ne. Kashi na ɗaya shine magani irin wanda aka sani na ɗabi'a, kamar ruwa, kamar zuma, kamar itatuwa da makamantan irin waɗannan. Wannan jinsi ɗaya kenan da Annabi alaihi salam amfani da su wajen magani, su ne wanda duk mutanen duniya suke amfani da irinsu. Kashi na biyu kuma na magani shine adwayatun ilahiyya, wanda babu zancen wani abu na fili da ake amfani da shi, kawai ambatan Allah ne, wato sunayen Allah subhanahu wata'ala da ayoyin Alkur'ani na Ubangiji subhanahu wata'ala. Kashi na uku kuma su ne wanda ya haɗa guda biyu alayhi salam, aka yi amfani da ƙur'ani ko sunan Allah kuma aka ɗauko wani abu wanda ɗan adam yake amfani da shi na yau da gobe aka gauraya a ciki kuma aka yi amfani da shi. Waɗannan guda ukun su ne wanda Annabi alaihi salam ya yi. To yau za mu ɗauki ɗaya na farko, za mu fara ba da misali, ba wai tantancewa za mu yi gaba ɗaya ba, ɗan misalai za mu bayar. Sannan a cikin misalin Ina so na ja hankalinmu kafin na shiga cewa irin waɗannan abubuwa da Annabi alaihi salatu wassalam ya faɗa dangane da magunguna na abubuwan da ake amfani da su na yau da gobe suna buƙatar samun ƙwararru wanda suka yi nazari akan wannan magunguna. To su ne za su fitar da mutane su faɗa mana ga yanda ake amfani da shi, ga yanda ake, ga daidai lokaci, ga gwargwado, ga yanda ake, ga kuma irin rabe-raben wato magunguna. Saɓanin yanda muke yi a yawancin rayuwa, in an ce Annabi alaihi ya faɗi kaza, kowa sai ya shiga, da wanda ya san kan abin da wanda bai sani ba, haka za a yi ta yi. Amma a ƙa'ida ba haka ake ba. To mu nan ƙasar mun samu kanmu a wani irin hali cewa ba a fiye damuwa da abubuwa irin wannan ba. Amma ƙasashen Larabawa waɗansu cibiyoyi ne suke kiran taro a samo ƙwararre wanda yi nazari, ya karatu akan waɗannan abubuwan na Annabi alaihissalam, ya kuma karanta abubuwa na zamani, ya san yadda ake auna abu daidai wa daida. To su suke zuwa su tara mutane su gaya musu abubuwan da Annabi alaihissalam ya faɗa, ga yadda ake aiwatar da shi, gashi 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 gashi. To shine in aka yi za a samu nasara. Amma aka bar shi a buɗe, wanda bai iya ba izo ya shiga ciki, to za a yi ta yin kwaba, ana ta ɗaukar lokaci, har ma wani ya soma shakku cewa abin da Annabi alaihissalam ya dan me isa ya yi ga bai amfani ba, to bai yi shi yanda ake so ba, saboda ba a nemi ƙwararru sun kwatanta wa mutane yanda Annabi alaihissalam yake nufi ba. To wannan lecture da zan yi yau kawai shafawa zan yi in faɗa, amma yin abin da ake so akwai buƙatar a samu waɗanda suka san harkar magani, suka karanta shi, irin waɗannan magungunan, suka san abubuwa, to sai su yi bayani filla-filla. Wataƙila a ƙarshe zan iya ba da hasken a kirawo ne zai iya zuwa ya baku, ko da a ce a ɗau zuma kawai, zai iya ɗaukan zuma ya fitar da ita filla-filla, ya gaya muku iri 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 iri, wadda ake da rani da ta damuna, da wadda ta aka yi ta akan dutse, da wadda ta sha fure iri kaza, da wacce ta sha fure iri kaza, da farar saƙa da baƙar saƙa, kowace ga irin amfaninta, ga wacce tafi amfani da rani, wacce tafi amfani da damuna, wacce tafi amfani a cuta iri kaza. To wanda ya ƙware yi nazari akan wannan shine zai fitar da mutane akan irin wannan, ba haka kurin kowa ya zo ya ce kaza za a yi ba. Sannan mafi yawan abubuwan da Annabi alaihi salatu wassalam ya faɗa da Larabci ya faɗa, kuma Larabcin da ya shafi magani Larabci ne mai tsauri, in ba wanda ya karanta maganin ba ba zai iya fassara Larabcin da wannan ba. Da yawa za ka zo ka ji mutane sun zo masallatai ko ranar Idi ko ran Juma'a, sai su ɗauko sunan wani abu da Annabi alaihi salam ya faɗa, sai su yi ta cewa mutane ai abu kaza kaza ne, abu kaza kaza ne, abu kaza kaza ne. Akwai wanda ya zo yake maganar ya ƙadinu, ya ce ga ya ƙadinu, ai kaza kaza kaza, yana ta kewa yana ta faɗa. Ya ce in ka isa abu bai san ya ƙadinu ɗin ba, inda Hausa ne dimar rafi ne, amma shi bai san dimar rafi ba ne. Sannan ya zo kuma yana ta maganar ga wani magani wanda za a in an samu aka zuba shi aka daka aka sha za a yi kaza, sai kawo sunansa ya faɗa, shi ma daga gurin Annabi sai mai, amma bai san meye ba. Sai na ce masa wannan duk mutumin da ya ci wannan a ciki mutuwa zai, amma shi bai sani ba. Ba a ci, amma ana iya dafa shi a tace ruwan a sha, amma aka ci ganyensa mutuwa za a yi. Shi kuma ke ta faɗa da Hausa, bai san sunansa da Hausa ba, bai san ma meye ba, ko a ina ya samu ya tara jama'a yana ta faɗa musu irin wannan. Saboda haka abin da ya shafi Annabi alaihi salamu abu ne mai nauyin gaske, sai wanda ya zurfin karatu akan wannan ya nazari, to shi zai wa mutane jagora a fitar. Wannan a ɗan taƙaice kenan. To zan komo a waɗannan abubuwan guda uku, za mu ɗau na ɗaya, shine al'adwayatu ɗabi'iyya, magunguna wanda ake na abin da aka saba gani na fili, wanda za a ba mutum ya sha ko ya shafa ko makamancinsu. Daga farko za mu ɗauki rashin lafiyar zazzaɓi. Zazzaɓi, to shi zazzaɓi iri-iri ne, amma wanda Annabi alaihi salatu wassalam ya yi magana a cikin Sahihul Bukhari da Sahihu Muslim daga Nafi Daga Abdullahi dan Umar radiyallahu anhuma, Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa innamal humma aw shiddatul humma min faihi jahannama fa abriduha bil ma'i. Annabi alaihi salam ya ce zazzaɓi ko kuma tsananin zazzaɓi yana daga cikin numfashin jahannama. Shi sa mai zazzaɓi yakan ji wani irin jikinsa ya nike, in ban da shi ba zai iya, harshe ba zai iya fassara yadda mai zazzaɓi ke ji ba, sai dai wanda duk ya ji shi kawai ya san abin da yake ji. To Annabi alaihi salam ya ce daga cikin numfashin jahannama ne, fa abriduha bil ma'i, ku sanyaya ta da ruwa. To ruwa da shi yake maganin zazzaɓi, ruwa mai sanyi. To a nan kafin na ci gaba ina so in ja hankalinmu, kuma za ku yarda da ni kalmar da na faɗa cewa maganar Annabi alaihi salam tana buƙatar masana. Wannan kalmar da ya ce zazzaɓi a sanyaya shi da ruwa, sai mun gane meye wani irin zazzaɓi. Maganar Annabi alaihi salatu wassalamu akwai wacce in yayi ta ta shafi mutanen duniya gaba ɗaya, akwai wacce in yayi ta alaihi salamu ta shafi mutanen wata nahiya ne wato takamaimai kawai, bai shafi kowa a duniya ba sai mutanen wannan nahiyar. To Annabi alaihi salatu wassalamu ya rayu ne a cikin jaziratul Arab, wato tsibirin Larabawa. Wannan guri guri ne mai duwatsu, mai tsananin zafi. In ana zafi abun babu magana. To Annabi alaihi salamu a nan ya rayu. Lokacin da ya hijira zuwa Madina, sahabbai sai da suka yi suna sirrin magana, sai na Abubakar radiyallahu anhu da kansa, Nana Aisha radiyallahu anha ta ce lokacin sai ka je na ta maganganu barkatai saboda tsananin zazzaɓi. Har ta kai Sayyidina Bilal radiyallahu anhu yana cewa la'anallahu Umayyah bin Khalaf, Allah la'anci Umayyah dan Khalaf, sun cuce mu, sun tashe mu daga inda muka saba, mun da Madina muna cikin bala'i, akwai tsananin wato zazzaɓi a Madina. To shine da abin ya zafi sahabbai suka galabaita. To sai Annabi alaihi salam ya ce Ubangiji na roƙe ka ka ɗauke zazzaɓi daga Madina ka mai da shi Juhfa. To sai Allah ya ɗauke daga Madina mai da shi Juhfa, lokacin Yahudawa ne a gurin, sai zazzaɓi ya koma can. To wannan tsananin zafi da ake yi, to zazzaɓin da ake yi na zafin rana ne, na bugun rana ko kuma tsananin zafin gari. To zazzaɓin da ike ya samu ne ta hanyar bugun rana ko kuma tsananin zafin gari, to maganinsa ruwa, da ruwa ake maganinsa. Amma zazzaɓin da ike ya faru ta hanyar wato ta wata hanya daban, irin abin da ya shafi kamar kaluluwa ta fitowa mutum, wani abu ya taso masa, ko kuma zazzaɓin ya taso ne ta hanyar wato shawara. Akwai cutar shawara, akwai cutar amai, akwai abin da ya shafi jini, sannan akwai abin da ya shafi wato majina. To wanda cutar da zazzaɓin da wa'annan suka haifar, to ba a maganin su da ruwan sanyi. Saboda haka magana da Annabi alaihi salatu wassalam ya yi a wannan ta danganta ne da zazzaɓin da zafin rana ne ko kuma zafin gari ya haifar da shi, shine yake cewa a sanyaya shi da ruwa. Amma zazzaɓin da ba irin wannan ba, to ba da ruwa ake maganinsa ba, wannan likitoci su ne suke maganinsa ta hanyoyi wanda suka iya kuma suka sani. To sannan sai malamai na hadisi ko wanda suka bincike akan maganar Annabi alaihi salatu wassalam suke cewa to meye ma'anar a sanyaya shi da ruwa? Suka ce ma'ana biyu ce. Ɗaya ma'anar shine a zuba ruwa a kan fatar jikin mutum, wato a gangar jiki, a ta kwara masa ruwa. Ɗaya ma'anar kuma shine a dinga bashi yana sha, ko kuma a yi masa ƙarin ruwa irin wanda likita yake yi. To idan aka yi masa wannan ƙarin ruwa irin wanda likita yake, to nan da nan ita wannan zazzaɓin sai ya karaya, sai ya sauka. Sannan a wani gurin kuma Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa waɗanda suke da ƙorama a kusa da su, idan zazzaɓi ya dame su, to su yi ƙoƙari mutum ya je da asuba kafin rana ta hudo ije ƙoramar. Idan ya je wannan ƙoramar zai ce bismillahi Allahumma shfi abdaka wa saddiq rasulaka, sai ya kurme a ciki ya fito, ya sake kurme ya fito, ya sake kurme ya fito. In ya so uku shikenan, gobe ya koma, jibi ya koma. Annabi sai ce in ya so uku wannan zazzaɓin zai fita. Idan zazzaɓin bai kare ba, annabi sai ce ya ƙara kwana 2 ya zama kwana 5. Idan bai warke ba, ya ƙara kwana 2 ya zama 7. In bai warke ba, ya ƙara kwana 2 ya zama 9. Sai malamai suka ce to Allah da a cikin wannan tsakanin ba makawa sai ya warke. Amma zazzaɓin da yake na bugun rana ko kuma na zafin gari, ina fatan mu lura da wannan. To wannan kenan. Sai wani maganin wanda Annabi alaihi salatu wasallam, wannan mun ga da ruwa yi alaihi salam kan cutar da ta dace da wannan. To abu na biyu shine Annabi alaihi salatu wasallam ya ba da magani da zuma, ya ce ai amfani da zuma. Wani balarabe ya zo a hadisin Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu. Wannan balarabe da ya zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce ariba baɗanu akhi, cikin ɗan uwana yana ciwo, ya samu matsala, yana masa tsanki. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce isqihi aslan, ka je ka bashi zuma ya sha. Da ya je sai ya bashi zuma, sai ya dawo ya ce ya Rasulullahi bai warke ba. Sai Annabi alaihi salatu wasallam ya ce koma ka bashi zuma. Da ya je sake bashi zuma, sai ya dawo ya ce ya Rasulullahi bai warke ba. Sai Annabi alaihi salam ya ce koma ka bashi zuma, sai ya bashi. A wata faɗar an ce a na ukun da ya da ya ce bai warke ba, wata faɗa aka ce sai a hawa na huɗu. Sai Annabi alaihi salatu wasalam ya ce sadaqallahu wa kazaba baɗanu akhika, Allah ya faɗi gaskiya amma cikin ɗan uwanka ƙarya yake. Tunda Allah ya ce zuma magani ce, to magani ce, cikin ɗan uwanka ƙarya yake da kace bai warke ba. Yana komawa sai ta ɗan uwansa yana ware gizo, sai yana walwala, ce ina kake, na riga na warke. To a nan gurin karatun da yake ciki, da Annabi alaihi sai ce ba shi zuma, ya ba shi. Ya da ya ce bai warke bai, ce sake ba shi zuma, ya ba shi. Ya da ya ce bai warke bai, sake sake ba shi zuma. Annabi alaihi salam yana so ya koya wa duniya cewa da rashin lafiya da magani sai an samu dacewa. Sannan kuma rashin lafiyar in yi ƙarfi, to sai an ba da maganin da ƙarfinsa ya kai rashin lafiyar, sannan kuma da tsawon lokacin da zai ɗauka. Saboda haka da ya bashi shan farko bai gama ratsa shi ya iya fin ƙarfin wannan rashin lafiyar ba. A kashi na biyu ma zumar ba ta kai ƙarfin da za ta yi maganin rashin lafiyar ba. A kashi na uku ma ba ta kai ƙarfin da za ta yi maganin zumar ba, amma a na hudun ta riga ta kai inda ake so. Shi yasa za ka ga likita ya baka magani sai a ce ka sha da safe, ka sha da rana, ka sha da daddare, ko a ce duka duk awa 6 ka sha, kuma a baka kwanaki kamar 5 a ce a sha. Wannan ana yin sa ne saboda irin yadda cutar take da yadda magani yake shiga jikinta a hankali a hankali, da yadda zai kankan kuma ya kau da ita. To duk lokacin da magani bai kai ƙarfin abin da ake so ba, yawansa bai kai abin da ake so ba, to ba zai magani rashin lafiya ba. Haka kuma idan ya haura yanda ake buƙata kuma zai juye ya zama lahani ga mutum kuma. Saboda haka abin da ake buƙata kada ran kada han daidai wa daida, haka ake buƙata. To shi Annabi alaihi salatu wassalam yake koya mana a cikin wannan hadisi da ya faɗa. To za mu ga zamani yanzu da ake zuwa, in an yi magani a ce likita ya rubuta wa mutum magani ya sha abu iri kaza miligram 250, su ko masu yin magani sun je sun yi shi na miligram 100, kuma sun sa kamfanin ya rubuta musu miligram 250. Kaga za a dinga shan magani ba a warkewa, domin maganin yawansa da ƙarfinsa bai kai yadda zai iya maganin cutar ba. Abinda likitan ya rubuta ya karanta ya sani, sannan kuma shi pharmacist ya yi regulating ɗin abin da likitan ya yi, ya faɗa maka ga daidai lokacin da zaka sha, ga gwargwadon da zaka sha. Wannan shine zai daidai da maganin da wato maganin cutar ka, kuma ya kau da wannan cutar taka, kuma an yi magani yadda ya kamata. To wanda zai sai da magani in ya je ka ɗan jabu wanda ƙarfinsa bai kai ba, to.
To duk wanda zai sha haka zai ta faman wahala, ya kashe kuɗinsa, ya ta zirga-zirga gurin likita, sannan abun ko ba zai biya buƙata ba. Saboda haka wajibi ne waɗanda suke sana'ar magani da shigo da magunguna da wanda suke da kansu, wajibi ne su dinga yin sa daidai gwargwadon ƙarfin da ake buƙata, su rubuta irin abin da yake jiki na gaskiya. In likita ya ce rubuta ko mai miligiram 50, to a zama miligiram 50 ɗin ne a ciki. In mai 100 ne ya zama 100 ne, in 200 ne mai 200 ne. To wannan shine abin da Annabi alaihi salatu wassalam yake koya wa duniya lokacin da idan duniya bai buɗe ba, duniya tana cikin tukunya bata san wannan binciken ba. Sannan magana da Annabi alaihi salatu wassalam da ya ce cikin ɗan uwanka ya yi ƙarya amma Allah ya faɗi gaskiya, an ce saboda shi maganinsa alaihi salam ba irin na sauran likitoci ba ne. Don maganin da likitoci za su yi bincike suka yi, suka gwada, suka gwada a jikin wani abu har aka ga yayi. Saboda kan an samu saɓani to sai dai su ƙoƙarin canja maka wani. Amma shi Annabi alaihi saboda wahayi ne, ya san Ubangiji ya faɗi wannan cewa fihi shifa'un linnas, magani ne ko waraka ce, ba ma magani ba, waraka kuma ga mutane, ba wai sai musulmi ba, duk mutum na duniya Allah ya tsara cewa zuma magani ce a gurinsa. Sannan kuma zumar da ake buƙata ta zama fa ta gaske, ba zumar da aka sa mata sukari ba. Abin mamaki a ƙasashe irin su Rasha wadda suka ci gaba wajen likitanci, wanda titin wato General Hospital na Rasha wanda yake wannan Moscow, asibiti ƙwaya ɗaya gado miliyan 3 ne a cikinsa. Duk wannan abin da suke da shi na ci gaba, akwai duba gari da aka saka, suna bi duk inda ake sai da zuma suna auna domin kar a ba mutane yar jabu. In tana da gami ba za ta yi magani ba, saboda sun san tana da magani kasadin, wato kalfiyan yanke take take da shi, don haka ba a son a same ta da matsala. In an same ta da matsala mai gami ce ba za ta yi magani ba, ƙarshe gamin da aka yi zama ya cutatar da mutum. Saboda haka idan mutum yana so ya gwada zuma, in ka siya to ɗan matsa ta kaɗan ka ɗiga ta a ƙasa, da kaga ta kwanta a ƙasa to mai gami ce. In kuka ta miƙe kamar ƙaro, kamar dutsen wuya irin na mace haka, ta zama almulma a tsaye, kamar za ka isa hannu ka ɗauka, to mai kyau ce. Amma da duk ba ta yi wannan wata kyau ka sha sai ta yi maka lahani. Saboda ka zumar da Annabi alaihi sai faɗa zuma ta gaske, ba zumar da take da gami ba. Saboda ka wannan shi ma ya kamata mu fahimta, kuma ya kamata a yi ƙoƙari a daina saka algus a cikin zuma. Sannan hukuma wajibinta ne duk abin da mutane suke amfani wajen ci da sha da abin da suke magani da shi, ta tsaya ta yi amfani da damar da take da ita, wato ta ceci al'ummarta daga irin waɗanda za su saka son zuciya su samu kuɗi kuma su jefa al'umma cikin garari. To wannan kenan. Sai ita wannan zuma wata Annabi alaihi salatu wassalam yayi, ina ga ɗaga ta kawai na nan gaba. To sai wata koyarwa ta Annabi alaihi salatu wassalam, wancan mun ga akan zazzaɓi ne, wannan kuma akan ciwon ciki aka ba da zuma. To sai koyarwa Annabi alaihi salatu wassalam dangane da ya ake mu'amala a cikin annoba. Idan annoba ta faru wacce jama'a suke ta mutuwa, ita kuma annoba iri-iri ce. Akwai annoba wadda Laraba suke kinta adda'un. Adda'un ba annoba ce irin wannan da muka sani ba, wata cuta ce take kama mutum a wuya da gindin kunnensa da kuma hamatarsa, nan da nan ne sai mutum ya mutu. Amma abin da ake nufi al'aubi'a, wato cututtuka masu yaɗuwa wanda nan da nan suke gama gari, misalin kwalara. Kaga wannan cuta ce mai harbi, nan da nan take yaɗuwa a cikin al'umma. Da irin wacce aka yi kwanakin baya da ake kiranta Ebola, wanda mutanen ƙasar nan suka ruɗe kamar ba su san Allah ba. Kuma har yanzu tana nan, har yau tana nan ma ba a ƙasar nan ba. Ƙasashen da muka fara tare da su suna nan yanzu, duk mutane suna nan a tsare, an hana su fita ko ina wata da watanni. To mu nan sa'ad da muka yi tarbiyyar da muka samu ta malamai ce, da abu ya taso sai kowa ya koma ga Allah, to an roƙe shi da ya ɗauke su nan ta aka ɗauke nan da nan. Majalisar Ɗinkin Duniya da duk abin da take da shi sai da ta yarda cewa a Najeriya Allah ya ɗauke wannan. Aikin hajji da aka so a hana mutane zuwa, ƙasar ta yadda cewa babu, kuma ba a tsora mutane wani takunkumi ba. Amma cutar tana nan a guraren da Abin suka faru da mu da Najeriya, su suna can har yau suna cikin bala'i, tamu kuma ta zama ta wuce. Amma da ta mutane aka biya irin al'ummar mu da da yanzu tana nan, amma ba za a biya ta tasu ba, domin tsayawa Allah da amince masa shine yake sa a roƙe shi ya amsa. Inda babu aminci a cikin zukata aka yi addu'a ɗanya ɗanya, to da yanzu muna nan ciki. To amma aka yi addu'a bil haƙƙi, Allah ya amsa ya janye wani rashin lafiya, amma sauran suna nan. To wannan ita ce annoba. Kamar irin su sankarau wanda zai zo a yi ta mutuwa ko a yi ta kurincewa, kaga wane ya daina ji, wance ta daina ji, wane ya daina, to wannan haka za ka gansu. To irin wannan in suka faru, to ya mai Annabi alaihi salatu wassalamu ya koyar da duniyar musulmi a kai? Ita annoba, Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa wato hukuba ce Allah ya saukar a kowace al'umma. Duk al'ummar da annoba ta sauka, hukuba Allah ya saukar musu don ya azabtar da su, amma banda musulmi. Su musulmi rahama ce. Duk wanda ya mutu a cikinta ya yi shahada, wanda iraye a cikinta ya yi haƙuri kuma ta wuce, za a ba shi ladan shahada shi ma. To saboda haka mu a gurinmu ba ta cikin hukuba. Mu muna cikin ajabal li amril mu'mini inna amrahu lahu kullahu khair, in asabarhu sarra'u shakara fa kana khairan la, wa in asabarhu darra'u sabara fa kana khairan la. Annabi alayhi salam ya ce mumini abinsa abin al'ajabi ne, shi al'amarinsa gabaki ɗaya alheri ne. Idan alheri ya samu mumini sai ya gode wa Allah, sai Ubangiji ya ƙara masa alheri. Idan kuma bala'i ya same shi sai ya haƙuri, sai Ubangiji ya masa alheri. To banda mumini ba wanda yake da wannan. Saboda haka ita annoba a cikin ƙasashen musulmi ga irin yadda take. To amma me ya kamata a yi mata? Wannan hadisin kafin a same shi, sina Umar radiyallahu anhu lokacin yana khalifa, tafiya ta kama shi zuwa ƙasar Sham, ya ɗebi sahabban Annabi alaihi salatu wassalam da kuma attabi'una suka bi shi yana mazaunin khalifa. Sai da aka tafi an yi nisa, aka je wani gari ana zai da shi Sarga. Da aka je Sargu aka sauka, sai Abu Ubaidata ibn al-Jarrahi radiyallahu anhu, ɗaya daga cikin goman da aka yi albishir da aljanna, wanda Annabi alaihi salam yake masa kirari cewa al-aminul qawiyyu, wato mai amana ko mai ƙarfi. Sai ya zo ya tare sai na Umar radiyallahu anhu ya ce baka san abin da ake ciki ba a ƙasar Sham inda za ka ai annoba ta ɓarke a can. Sai Umar ya ce annoba ta ɓarke? Aka ce yi. Sai ce to ba za ka ta dama an sauka an yi sansani. Sai ce Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhu ma tashi, je ka kirawo mun dattawa na muhajiruna wanda suka yi hijira zuwa Madina, sabon Annabi alaihi aka kirawo su. Sai ce musu Abu Ubaidata ɗan Jarrah radiyallahu anhu ya zo ya gaya mun cewa annoba ta ɓarke a ƙasar Sham, me kuke ba da shawara? Sai waɗansu suka ce tun da ka fito ne saboda wani aiki na musulunci, kurin a tafi. Sai wani kasan a cikin suka ce a'a, kar ka ɗebi sahabban Annabi alaihi salamu da kuma masu musu biyayya ka kai su cikin haɗari. To da ya ga sun saba ba ra'ayi guda ɗaya, sai ce ku tashi. Suka tashi, ce da Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhuma, je ka kirawo man dattawan Ansaru. Aka kira dattawan Ansaru, ya ce to an gaya mun annoba ta ɓarke a ƙasar Sham, gashi kuma can za mu, me ya ra'ayinku? Sai kashi ɗaya suka ce tun da wani aiki ka fito yi na musulunci kawai a tafi, ba wani zancen tsoro, ba za a guje wa ƙaddara ba. Sai kashi ɗaya suka ce kar ka ɗebi sahabban Annabi alaihi ka shigar da su cikin haɗari. Ba su ji abin da wancan suka faɗa ba, amma abin suka faɗa. Sai ce kuma ku tashi. Suka tashi. Sai ce da Allah dan Abbas radiyallahu anhu ma je ka kirawo mun dattawan Qurayshawa. Sai kirawo su, sai ce ga abin da aka gaya mun, zan tafi Sham, kun sani, amma an ce annoba ta ɓarke, me ya shawara ku? Suka ce shawaran mu ga baki ɗaya ka koma Madina, kar ka yadda ka shiga da kowa cikin wannan. Shikenan An yi wannan, sai ce su tashi. Da suka tashi, sai ce a yi shela, a ce da asuba ina kan taguwa ta Madina za mu koma. Sai Abu Ubaida ibn al-Jarrahi ya ce, Amirul Mu'minin, kuma gujewa hukuncin Allah za a yi? Sai ce masa, eh, alfiraru min qadarillahi ila qadarillahi, za mu gudu daga kaddar Ubangiji kuma tafi wata kaddar ta Ubangiji. Sai ce, abinda zan gaya maka, idan mutum yana da raƙuma yana kiwo, sai aka shigar ya shigar da su wani kwari, kwarin yana da kusurwa guda biyu, ɗaya ɓangaren karfan akwai itatuwa lib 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 lib, ganye kore shar, ɗaya gangaren kuma ƙeƙuwa ce, babu komai, a bushe yake a ƙeƙashe. An baka dama ka shiga kai kiwo, duk ɓangaren da ka shiga naka ne. Ya ce in ka shiga inda yake lub kai, ka shiga ƙaddarar Ubangiji. In ka shiga inda yake a ƙeƙashe, ka shiga ƙaddarar Ubangiji. Ya ce to mu za mu fitar ga inda yake ƙeƙashe, za mu shiga inda ni'ima take, Madina za mu koma. To an yi wannan, kafin lokacin da ya ce zai hau a tashi, sai ga sai na Abdurrahman ibn Aufin radiyallahu anhu, shi ma ɗaya daga cikin goman da aka albirsu da aljanna, baya nan, sai ya dawo. Sai ya ji ana tattauna magana, sai ce ni wannan maganar ba ta tattaunawa ba ce, da kunne na na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, idza kana bi ardin wa antum biha fala takhruju firaran minhu, wa idza sami'tum bi ardin faqdimu alayhi. Yace wannan ce kalmar da Annabi alaihi sai faɗa. Yace idan annoba ta faru a ƙasa, ko kuna fala takhruju ce za ku zauna. Wannan ita ce ka'ida, in mutum yana inda ake annoba ba zai fita ba, anan zai zauna. Na biyu sai in kuka ji labari akwai annoba a ƙasa, to fata ta kadin.